Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 59. Amadu. Da ƙyar bayan wucewar su Aya da kuma su Tayyiba, ita da Usman shi ma iya ɗaga ƙafafuwansa ya bar gurin. A baya ya dinga bin su Tayyiba da suke gaba. Wannan ya bashi damar sauraron duk hirar da suke yi akan Aya. Sai dai jin kawai yayi amma bai fahimci wasu abubuwa da yawa daga cikin zancen nasu ba. Kamar dai maganar lafiyarta da kuma sabon da suka yi, zuwa zaman da Tayyiba ta yi maganar sun yi. Haka nan zuciyarsa ta hargitse da tunani gami da tambayar me ya kawo su gidan, tunda shi dai daidai da sau ɗaya zai iya cewa bai san da zamansa a nan ba. Ya fi kyautata zaton asibiti suka zo suka biyo nan gidan suka gaisa. Tunda ya baro gida tsayin watanni da suka biyo bayan rabuwar aurensa, bai ƙara waiwayar kowa ba ko zuwa gida. Sai dai yakan yi wa innarsa aike saboda kusan kullum ne zai sai ta sa an kira shi ta yi masa complain tare da roƙon kuɗi. Shi kuma haka zai aika mata duk dan yana so ya ga hankalinta ya kwanta, tunda suna yawan yin maganar baban shi da har yau shiru ya ƙi mayar da ita. Yanzu kuma haka kawai bayan ganin da yawa Iyami da Aya, ya ji yana son zuwa gidan, sai dai sanin cewar weekend ya zo ƙarshe, gobe kuma Monday ne. Wannan dalili yasa ya ƙudurce a ransa ko me zai faru, haka nan ko me zai je ya tarar, ya ƙudurce a ransa lalle wannan satin zai je gida ya gano su. Da wannan tunanin ya isa flat ɗinsa ya ɗan kwanta falo. Bai jima ba wani irin ƙaƙƙarfan bacci ya ɗauke sa. Aya. Daga motar Faksan da suka sauka Napep, Iyami na laluba cikin ɗan tofinta za ta salame sa. Ya ɗauko canjin su tare da miƙo mata yana faɗin, "Hajiya, ga canjin ku." Da mamaki a fuskar Iyami da ta ɗago ta ce, "Ɗan nan, na baka kuɗin ne dama? Da ƙyar da har kake miƙo min canji?" Yaron mai mashin ɗin ne ya ce, "A'a mama, ai wanda ya tare ni ne ya bani tun kafin ku hau. Shi ya ce na baku canji idan kun sauka." Iyami ta yi tsam tana kallon sa da mamaki ta ce, "To haka za mu yi da Usman kuma?" Aya cike da shaƙiyanci ta ce, "Ai kun yi ma tuni. Ke da Iyami kawai karɓi canjin ki mu tafi." Iyami ta ce, "To ya zan yi? Ai dole ma na karɓa tunda dai baya nan bare na ce a'a." Wani ɗan union da ke sanye da gidan ɗin kaya ne ya iso gurinsu yana faɗin, "Hajiya, tafiya za ku yi?" Iyami da ke mayar da kuɗi cikin siket ɗinta ta ce, "I, Katako za mu je." Yana ɗaukar jakar kayansa yake cewa, "To ku zo mu je, ga mota can saura biyu ta tashi." Iyami ta ce, "Kai, barkanmu, dama sauri muke mu isa gida, Allah ku ya taimake mu daga zuwa mun samu mota." Sauran kayansu Aya ta ɗauka suka bi shi a baya har gurin mota aka sa a boot. Sai da aka rufe suka biya kuɗin motar su sannan suka shiga. Dan suka gaisa da mutanen cikin motar da suka tarar, direba ne ya shigo baya an gama cike-ciken takardu tsakaninsa da 'yan union. Yana zama kujerarsa ya bismillah ya tada mota. Suka fito cikin tashar suka hau hanya yana faɗin, "Allah ya sauke mu lafiya." 'Yan mota suka amsa da amin. Tunda suka ɗauki hanya Aya ke jin wani irin sanyi mai gauraya da farin ciki yana ratsa ta. Musamman ganin wannan karan za ta koma gida ne da lafiyarta ba kamar sauran tafiye-tafiyen da ta yi na baya ba da take cikin lalurar yoyon fitsari da ƙuncin rashin sanin yaya gobanta zai kasance. Yau gashi Allah ya yi mata komai, ya zama tarihi kamar ba a yi ba. Setin window ta juyar da kanta tare da lumshe idanunta tana shakar iskar hanya da ke bugun fuskarta. Sama-sama mutanen da suke cikin motar suke fira har sanda suka gaji kowa ya shiru. Daga bakin hanya sanda suka sauka mota, mashin biyu suka hau da kayansu ya ƙaraso da su cikin gari. A hanya mutanen da suka san su sai sanda zuwa ake yi masu. Iyami na amsawa daidai ƙofar gida. Masu mashin suka yi fakin suka sauka. Kafin ka ce me, samari da yara yaran maƙota sun baibaye su ana yi wa Iyami sannu da zuwa tare da kwasar kayansu zuwa cikin gida. Ita ma sai sannu take masu ta buɗe gida suka shiga da sallama. Lokaci guda kuma tana aiken Umar gidan Uwani ya sanar mata sun dawo. Yanda ta zaton kuwa haka ta tarar da gidan da datti. Aya da suka shigo tare bata tsaya ba ta ɗauki buta ta fita samo ruwa. Daga nan tsakar gida Iyami ta sauke hijabinta ta ɗaura kan igiya. Kana ta yi wa yaran da suka shigo musu da kaya sannu da addu'a. Bayan fitar su Aya ta shigo ta nufi banɗaki, ita kuma ta nufi ƙofar falon su. Ta shiga kici-kicin buɗewa. Sai sallamar Uwani tana faɗin, "Iyami, yanzu kuke tafe? Ai ina jin an ce ga kun dawo na ce ban ga ta zama ba. Kafin kowa ya zo bari ne sauri na shigo." Iyami tana murmusawa ta ce, "Wallahi ga mu mun iso Uwani. Ai muna sauka na ce ma Umar ya leƙa ya sanar maki. Tare da sauran maƙota mun dawo." Uwani ta ce, "Sannu sannu, ina jikar tawa take?" Ita na shigo yi ma barka da arziki. Iyami ta ce, "Yanzun nan ta shiga ban ɗaki, kin san malaman asibitin suna ta cewa da sun ji fitsari kada su bari sai ya matse su, su je su yi gudun afkuwar matsala." Uwani ta ce, "Ai yana da kyau.
Ta bi doka da ƙa'ida. Allah ya ƙara lafiya ya tsare gaba. Iyami ta ce amin. Fitowar Aya daga ban ɗaki ta ajiye butar hannunta ta iso za ta gaishe ta. Uwani ta yi saurin rungume ta cikin tsananin farin ciki take faɗin, Aishatu barka barka barka, sannu da samun kai. Ya kika ƙara ji da jikin naki kuma? Aya tana murmushi ta ce alhamdulillah. Na ji sauƙi babu uwani. Uwani ta ce kai barkanmu wallahi wannan yaƙin auna arziki Allah ya daɗa kiyayewa ya ƙara lafiya. Aya ta ce amin amin. Don kafin su nutsa su samar wa kansu gurin zama, haka maƙota suka dinga shigowa ana yi wa Iyami bangajiya da barka. Aya kam tuni ta samu ta shiga ciki ta fara gyara ɗakin. Sai idan an kira ta ta ajiye ta fito su gaisa. Daga haka za ta koma ta ci gaba da aikinta. Haka maƙota suka yi ta shigowa suna fita. Can yamma bayan sallar la'asar sai ga Baba Wada shi da su Inna Asma'u. Kusan tare sun zo yi wa Aya da Iyami barka da dawowa. Ai kuwa Iyami ta ji daɗin zuwansu har a fuskarta sai da ta nuna. Sun jima suna fira har gurin gabanin magariba suka kai a gidan kafin suka tafi. Tunda suka iso garin kullum gidan baya rabuwa da mutane masu zuwa taya Iyami murnar samun lafiyar Aya. A haka kwanaki suka ci gaba da zuwa suna wucewa. Ta ɓangaren su babu abin da suka nema suka rasa. Dan Baba Wada takanas ya sake dawowa washe gari ya kawo masa kayan abinci. Iyami ma sai cewa take yi kada ya ɗaura wa kansa nauyinsu. Amma ya ce ai Aya ba nauyi bace ba a kansa, ya ce a gurinsa, kuma haƙƙinsa ne ya ciyar da ita ko da ba ɗansa take aure ba, ita ‘'yar shaƙiƙinsa ce. Gidan mata 10. Ranar Juma'a da yammaci gabanin almuru, wata tsohuwar mata da ke cikin shigar mutunci wanda ta yi ɓulɓul da ita. Fatar nan duk ya yakushe ya cicciko ta shanyo kwanar layin gida. Tafe take da uban buhunta a ka, bayanta da yara biyu su ma da wasu buhunhuna a kansu, da alama dako suka ɗauko mata. Gadan-gadan ta dumfari ƙofar shiga gidan mata 10, tana faɗin gafaran ku dai mutanen gida. Salamu alaikum. Kafatanin mata da yaran gidan da suke tsakar gida suka jiyo tare da binta da kallo. Suna jira su ji ta ce ga gurin wanda ta zo. Sai dai ganin ta wuce kai tsaye haka ma yaran da suka biyo ta da kaya ya sa su yin shiru da mamaki. Ina Asma'u da jiyo muryarta ya sa ta gane wace ce. Da sauri ta fito tana tafa hannuwa, fuskarta da fara'a take faɗin, oyoyo ga iya, marhaban lale, sannu da dawowa. Iya da ke kici-kicin buɗe ƙofar ɗakinta ta jiyo tana washe baki ta yi mutsi-mutsi da ido na son gane wanda ke mata magana. Ta ce Asma'u sannunmu. Ina Asma'u ta durƙusa har ƙasa ta shiga faɗin ina yini iya, an dawo lafiya, ya hanya, ya aka baro ƴan uwa? Iya ta ce lafiya lau alhamdulillahi wallahi, na same ku lafiya. Ina Asma'u ta ce lafiya alhamdulillah. Tana magana ta sake cewa iya bari a share miki ɗakin. Sai da iya ta sallami yaran sannan ta ce to Allah ya yi albarka. Sauran mutanen gidan da ba su gane iya sosai ba ne suka iso sanin halin faɗanta suka shiga gaishe ta. Tana amsawa a share kamar uwar wani hamshaƙin mai kuɗin ko sarki. Wainan ta ji haushi da ba su yo gayya ana rububin yi mata sannu da zuwa ba. Ina Asma'u jiki na rawa ta koma ta ɗauko tsintsiya da ruwa a mug ɗin silba, sai tabarma kuma sabuwa ta iso ta shimfiɗa wa iya. Tana faɗin iya ga ruwa ki sha. Kin kwaso tafiya, na san za ki so haka. Iya ta washe baki ta ce wallahi kuwa Asma'u Allah ya yi albarka. Sai kuma tana wage-wage da kallon gidan ta ce ab, ni kuwa na ce na ga kowa a gidan nan amma ban ga Larai da surukarta ba. Na ce ko dai ba san na dawo ba ne ba ko kuma ba sa gida. Shiru Inna Asma'u ta yi da farko sai kuma daga baya ta furta ai iya ba sa nan ne. Iya ta ce to ko da na ji, amma kuma har yanzu ba su dawo ba irin wannan yamma haka. Gidan wani mahalallen suka tafi gantale? Inna Asma'u da ba ta so a ji maganar a bakinta ta murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba ta wuce ɗakin iya ta shiga karkaɗe ƙura. Bata fito ba sai da ta share ɗakin tas sannan ta saka Jibrin da ya shigo gidan sanye da kayan ƙwallo. Ta ce zo nan ɗan albarka ka shigar wa da iya kayan nan ciki. Banda ta ambaci sunan iya shi kansa bai shaida ta ba. Kusan watanni 6 iya ta ba ta garin. Yanzu kuma da ta dawo da ta canza ta yi ‘'yar ƙibar kwanciyar hankali da samun jin daɗi kamar ba wannan tsohuwar da faɗa gami da dauɗa suka yi yawa ba. Jibrin yana buɗe ido da kallon iya ce iya wai dama ke ce kika zama ‘yar gayu kika yi ƙiba haka? Ai ni na ɗauka baƙuwa muka yi daga ƙasar waje. Washe baki iya ta yi jin yadda Jibrin ke yaban yadda ta zama yana kuɗa ta. Nan da nan kanta ya horo ta ce ai ko na gode da wannan yabon da kai min Jibrila. Insha Allahu zan baka gwangwanin madara idan na kwance jakar kayana.
Jibrin ya yi wani irin ihu yana zama kusa da Iya ce, Allah ya bar min ke kakata, na gode da kyauta. Dan faɗa min menene sirrin ne, da gaske fa kin ƙara kyau. Sai sannan kuma ya shiga gaishe ta, ta amsa da fara'a tana tambayar sa, Ahmadu bai shigo gari ba ko? Jibrin ya ce i, ai ya kwana biyu ma ina jin bai zo ba. Iya ta ce asha, Allah ya sa lafiya dai. Kafin Jibrin ya ce wani abu, Inna Asma'u ta yi masa gyaran murya, shi kuma da yake mai fahimta ne ya gane me take nufi. Kuma dama ba niyyarsa kenan ya faɗa mata abin da ya faru da bata nan ba. Duk da yana da barkwanci, amma surutu irin wannan mara amfani ko ba a sa da shi ba baya shiga ciki. Sai ya waske shi ma ce a lafiya lau. Ina jin dai yanayin aiki ne yasa bai shigo ba. Iya ta gyaɗa kai ta ce to masha Allahu, ai haka ake fata. Hirar Jibril suka dinga shi da Iya tana ba shi labarin Nijar, yana ta dariya. Inda ya fahimci Iya irin tsofaffin nan ne masu son daɗi da son a nuna masu ana yi da su. Can Jibril ya kada baki ce wai ko Iya, na ce yaushe zaki sake komawa Nijar ne? Na ga duk sanda kika je ganin gida har ba kya son dawowa, ko idan sun gaji da ganin ki su koro ki. Iya ta ce kai haba wane mutum, ai ko yanzu ma da ka ga na dawo wallahi ba a san ransu na baro su ba. Kowa faɗi yake Iya Adama dan Allah ki yi zaman ki mana a nan. Can idan kin koma me zaki yi masu? Ga dai nan kina cikin ƴan uwa amma rana ɗaya ki tashi tafiya. Jibril da ke sauraron Iya ya ce a'a in dai haka ne ai Iya wani zuwan bin ki zan yi nima mu je na ga dangi da ba mu sani ba. Iya ce wani murmushi tana ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya ta ce Allah ya kai mu. Ai ba wani jimawa zan yi a garin ba nake ga zan sake komawa nima. Dan zaman garin nan daga dawowata har na ga abin da zai hana ni jimawa. Jibril ya ce Iya ki ce na fara haɗa kayana tun yanzu. Iya ta ce wallahi kau dan ina ga ba zan fi sati ba. A nan ma zan koma can. Sai dai na zo na dinga duba su su wada ina komawa abuna. Ina dalili kana zaune da surukai babu mai girmama ka ya baka muhimmanci. Can kuwa ba kai ka haifi mazajensu ba amma kamar za a goya ka saboda kula. Abinci sai wanda na ce ina so har rige-rigen tambaya ta ake me zan ci. Jibril da ya dariya kawai yake yana sake kunno in Iya akan ce komawarta saboda duk sanda bata nan kowa na gidan sakewa yake ya rayuwarsa kamar su kaɗai dama can suke rayuwa. Ana haka sai ga Ahmadu ya shigo sanye da ƙananan kaya kansa da fesin kaf. Iya ta matsi matsi da 'yan idanuwa tana ƙare masa kallo. Tun daga nesa ta ce waye wannan kuma daga ina? Jibril ya juya ya kalli Ahmadu da ke shigowa ya ce ai yaya Ahmadu ne da kika gama begensa babu jimawa. Washe baki dai ta ce Allahu akbar ɗan halak ya ƙi ambato. Ashe yana tafe lokacin da nake maganarsa. Jibril da ya ga kamar Ahmadu bai kula da su ba ya buɗe iya muryarsa ya ce ya sannu da zuwa ga fa Iya ta dawo. Kallon da suke zaune Ahmadu ya juyo yayi sai ya fasa wucewa ya nufo gurinsa. Da salama ya iso tare da kwaɓe takalminsa ya zauna yana ɗan murmushi ya ce wai tun wannan tafiyar sai yau kika dawo? Iya ce murmushinta wanda da kaɗan ya fi kuka ta ce wallahi to me zan dawo na yi a nan Allah na tuba. Dama da yawa ba son gani na suke yi ba ai. Gara ma ne zamana inda ake mutunta ni ake daraja tsufana da furfurata. Gaishe ta ta amsa tana tambayar sa Kano da aiki. Daga nan ta shiga bashi labarai shi ma yana ta sauraron ta. Ganin kamar hirar nata ba mai karewa ba ne yasa ana fara kiran sallah ya miƙe yana cewa Iya bari na je na yi sallah tukunna na dawo. Ta ce to a dawo lafiya. A yau fira za mu yi tun da na dawo. Shi dai wuce hanyar ɗakinsa Jibril dai dama tuni Inna Asma'u ta sa shi baro gurin Iya yi alwala ya fita masallaci sallah. Da daddare bayan sallar isha Baba Wada ne ya shigo gida daga masallaci. Kamar kullum haka ya iske mutanen gidan a tsakar gida, yara da manya, sai dai yau babu wannan hayaniyar sosai da suka saba. Jiya sallamar sai sa suka amsa ana yi masa sannu da zuwa yana amsawa. Sai ga Iya ta fito ɗakinta tana faɗin Wada ne ya shigo. Baba Wada da bai san da dawowarta ba sai yanzu da ya ji maganarta. Yana faɗaɗa fara'arsa da murmushin farin ciki ya ce Iya saukar yaushe? Iya ta ce ɗazun nan babu jimawa. Ƙasa ya durƙusa tare da gaishe ta, ta amsa tana tambayar sa iyali da gida. Ya amsa da kowa lafiya lau, ya aka baro su can? Iya ta ce duk suna nan lafiya sun ce a gaishe ku. Baba Wada ya ce muna amsa kowa lafiya? Iya ta ce lafiya lau alhamdulillah. Har zai tashi ya bar gurin sai kuma ya tuna da a ce Iya ta ji maganar a wani guri tun ba a je ko ina ba har ta ga laifinsa, gara shi da kansa ya sanar mata tunda dama shi maganganun suka fi shafa. Yana sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya ce Iya mu shiga daga ciki akwai maganar da nake son sanar maki dama. Iya ta ce to in ce dai lafiya. Baba Wada ya ce ito lafiyar dai za a ce Tun daga nan Iya ta sha jinin jikinta. Ta ce, to mu je cikin. Ta juya zuwa cikin ɗakinta, shi kuma ya bi ta suka shiga. Tabarmarta da ta shimfiɗa inda ta saba zama ta zauna. Baba Wada shi ma ya zauna can edge cikin nutsuwa yana kallon ƙasan ya ce, Iya, bayan tafiyarki abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi. Iya ta ce, to Allah ya rufe asiri. Amma kamar me da menene suka faru? Sai da Baba Wada ya gyara zamansa kafin ya shiga zayyano jawabin komai tun daga dawowar Aya gidan har zuwa yau da ta dawo. Kaf bai ɓoye mata komai ba sai abin da kawai ya manta. Iya da ta cika da al'ajabi tana ta girgiza kai tana faɗin, haka aka yi? Baba Wada ya ce, wallahi Iya, abin duk da kika ji na faɗa ɗin nan haka ya faru. Iya ta yi tsam kafin ta ce, sai ka ce a shirin wasan kwaikwayo dai. Ita Larai har ta isa ta ce wai in ka haifi ciki na ni da Mala, Allah na tuba. Ai ko da baka sake ta ba na dawo na ji labarin nan. Ni da kaina na sake ta tunda dama mu muka aura maka ita, ba kai ka ganta kace kana so ba. Har ma tana matsayin ladar noma za ta buɗe shegen bakinta ta wannan furucin. To ai kuwa da ni take zancen, za ta san tayi da ‘yar halak. Babu komai, Allah ya canza maka da wacce ta fita. Baba Wada ya amsa da amin amin. Kansa a ƙasa ya ce, Iya, sai kuma maganar auren Amadu da ta sa ya rabu da matarsa. Iya ta ce, to me kake so a yi?